Baby na. Ya gari, ya jama'a? To masha Allah. Baby na, an tambaye ki mana.
Ina sauraron ka, my dear.
Me hikimar ki da dabaran ki na cewa in zo gidan Anti Safiya in same ki?
My dear, gaskiya kai ba wanda zan ɓoye ma abin da ke faruwa ba ne. Abba na ne ya ce kar ya sake gani na da kai a ƙofar gidansa muna zance. Saboda ya baka dama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ka turo, sai ka ce yau ka ce gobe ka ƙi turowa. To, ni gaskiya cewa ma kada na kuma sauraron ka. To ni kuma dai ina son ka, ina ƙaunan ka, shi yasa na ce mu haɗu da kai gidan antina.
Sarki ne. Hakika na san muna son ki. Kuma ke da abbanki ba abin da zan ce muku sai dai ku ƙara haƙuri da ni. Saura ƙiris a yi ta ta ƙare ramammiya zage maye. Kun san al'amuran ne na rayuwa sun riga sun canza. Ni kaina ban tunanin za a kai wannan dogon lokacin ba tare da kin jima a cikin gidana ba. To amma komai nufi ne na Allah. Kuma tunda dai da kyakkyawan niyya tsakaninmu, to Allah zai cika mana burinmu darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan. Allah ya sa.
Amin baby na. In Allah ya so yarda zan share miki hawayenki. Kuma zan magance mana wannan matsalar tamu. Ya antin? Tana nan lafiya? In kin shiga da Allah ki ce ina gaishe ta. To amma dai ina fatan dai kin shigar da sunana wajenta ta san da zamana. Ko kunyan nan ne na tunda babban yaya ce ciki ita ba gidaje kunya za ki gaya mata kar ta ce kin yi rashin kunya.
Ta san da kai.
To kin san yanzu zamani ya kori komai. Abin da kake so idan ya riga ya tumbatsa to fashewa yake, kowa ya fahimci cewa kana so. Ni ma yanzu kin ga ƴan uwana da dukkanin su gaba ɗaya ba wanda bai san ki.
Da gaske?
Sunanki ya jima da zuwa gaban su. Allah ya jima da zuwa babban birnin tarayyar family ɗin. Allah. Ba wai in tafi dan na gaji da in dan zan taka da zuciyata mutum daga fitowar rana har faɗuwar ta ba zan gaji da ganin ki.
Ko?
Allah ne yi. Eh, to sai an je.
Sabon dillali kai ne dillali.
Yaran ku. Masha Allah. To Hajiya, kamar yadda aka ce kyan alkawari cikawa.
Gaskiya ne.
Kuma na ji malamai suna cewa a cika alkawari domin shi alkawarin abin tambaya ne. To kamar yadda ne alkawari cewa zan karɓo haƙƙinki, haƙƙin marayu daga hannun Garba. To Allah ya nufa ga suna karɓo kamar yadda ne alkawari.
To.
Yanzu ga wannan kuɗin kamar yadda ne alkawari ga suna kawo.
Amma Garba abin da ya min bai kyauta min ba. Abin da ya min Allah ya masa.
Hajiya, shari'a za a roƙa masa.
Ba sanin mutumin nan ne ba, ban san da ina kake ba, ban san sharar da ta kwaso ka ta kawo ka ba da ka haɗuwa magana ce. Na saki jiki da shi ya zo mai wasa mai dariya cikin gidana ba shi da gefe.
Haka ne wallahi.
Ni ya narka wannan cin amana.
A bai kyauta ba Hajiya.
Allah ya ganar da shi.
Amin ya rabi. Yawwa, to shikenan.
Ni ina tunanin kamar gidan nan ko hannunka zai dawo ne.
Kuma in Allah ya yarda Hajiya zan riƙe amana yadda ya kamata.
An ce fa idan fa bakin maciji ya sare ka in ka ga tsumma ka gudu. Ka san an sha ni na wuri.
To ai Hajiya, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Shi sunansa Garba, ni kuma sunana Tukur. Kin ga ko a ɓangaren suna ba ma zuciya ba, ai an samu bambanci.
To inda abin da za a yi. Ka san an ce mai shawara aikinsa babu ba sirri. Aikinsa baya ɓaci sai dai kawai ba shi da sirri.
Haka ne wallahi.
Yanzu zan yi shawara, duk abin da shawara ta yanke zan same ka.
To shikenan Hajiya. To madalla, huta lafiya. Yawa, a gaida yara. Madalla.
Ah, sabon dillali.
Alhamdulillah, su anti. Ita dai lafiya ko? Madalla.
Ko ka san cewa iyayena da dangina kowa sun san soyayyen mu tsakanina da kai?
Allah baby na. Gaskiya na ji daɗin wannan
Wannan shi ya baka daman cewa soyayyanka tun ina ɓoyewa har ta yi ƙarfin da ba za mu iya ɓoye ta ba. Har dangina, iyayena, ƙawayena duk sun san ina son ka.
Baby na. Gaskiya na ji daɗin jin wannan zancen da ya fito daga bakinki. Duk lokacin da na zo zance wajenki ina samun kyawawan kalamai Da suke fitowa daga bakin ki. Wannan shi ke daɗa tabbatar min da cewa na yi sa'a, na yi kuma dace. Kuma ni wannan abu na ji daɗin wannan maganar da shi ya daɗa tabbatar min da cewa dole in shiga in fita. In ga na yi iyayena na kasance na mallake ki.
Wannan shine nake tabbatar maka cewar kana da garanti na aure na.
Baby, ai ba zan sakaci wannan damar ta ƙwace min.
Amma ba na son ka tsananta ma kanka akan maganar auren. Domin ni gaskiya na san gidan ba za a yi min auren dole ba. Domin ka matsa ma kanka kan maganar hidiman aure, ka je ka ta hidiman da za ka yi ka wahalar da kanka kan hidiman ƙarya.
Shi kenan baby, ba komai. Allah ya tabbatar mana da gaskiya. Shi dama tarbiyya ne. Kuma tun kafin soyayyar mu ta kai nisa, na yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa, na gano gidanku gidan zuwa gida ne da aka gina shi da tarbiyya da ilimi. Don haka shi yasa ba ni da fargabar kasancewa na